أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A da yawa masu tambaya suna ta mana tambaya, malam ka yi magana akan wato amfanin tumfafiya kuma ka ce yana maganin farin jini, ya ake yi? Wasu su ce malam muna son maganin farin jini. To insha Allahu a wannan bidiyo za mu kawo muku yadda za ku haɗa magani na farin jini mai matuƙan tasiri. Amma da farko muna ba ku shawara cewa mu sani cewa wato Allah ta'ala shi yake sanya mutum ya zama yana da farin jini. Shi ya sanya Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya zama yana da farin jini, kowa ya so shi, har matan wato Misra suka kasance suna yanka hannuwansu a lokacin da suka gan shi. So asalin farin jinin yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kuma Allah shi ya sanya ma manzonmu sallallahu alaihi wasallam ya zama duk duniya ana son shi. To amma mu sani cewa kenan in ana neman farin jini mutum ya ɗamfaru da Allah Maɗaukakin sarki, mutum ya tsoraci Allah, ya zama mai biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ɗauki ɗabi'u na kamala, ya zama yana da kyawawan ɗabi'u suna kawo farin jini. Ba mu son mu yi magana mai faɗi a kai, na san mun yi makamancin haka a baya. Ba a son in kana neman farin jini kar ka zama kana da girman kai, kar ka zama kana walaƙanta mutane, kar ka zama kana da wasu ɗabi'u marasu kyau. Ka zama mutum kamili mai haƙuri, mai girmama kowa, shi ma na daga cikin abin da zai kawo ma mutum farin jini. To ɓangaren kuma magani, a maganin da za mu bayar a nan shine mu nemi huren tumfafiya. Shi wannan hure na tumfafiya, a wato ƙanƙananan furen nan da yake fitowa bai buɗe baki ba, su za ka samu wayannan furen. Ko da ya buɗe baki babu matsala, amma ƙanƙananan hure ɗin sai ka samu na icen tumfafiya guda 20, wato adadin sunan Allah Alwadudu ko Baduhu. A shi wannan na tushe 20 ɗin, wato za ka nemo tumfafiyan kowane tushe sai ka samu wannan huren da yawa, sai ka je wajen wani tushe shi ma ka samu wannan huren da yawa, sai ka je wajen wani tushe ka samu wannan huren da yawa, har guda 20, wato tushe 20 na tumfafiya. Bayan ka samu sai ka busar da shi, ka daka shi ya zama gari. Wannan gari ɗin za ka raba biyu, kashi ɗaya za ka nemi turare mai ƙanshi, shin turaren jawi ne, turaren bilakut ne, duk turare dai mai ƙanshi da kake so, sai ka zuba wannan garin a cikin wannan turare, sai ka yi alwala, ka kalli alƙibla, sai ka karanta sunan Allah ya Wadudu. Ya Wadudu mun sha mana bayani, shine sunan Allah ne da yake nufi da affection, love, compassionate, wato mai tausayi, mai soyayya, mai kulawa da bayansa. To sai zaman cewa ka yi amfani da ka tofa wannan a cikin turaren da ka zuba garin wannan tumfafiya ɗin, sai ka yi wuridi, ka kalli alƙibla da alwallanka, sai ka yi wuridi kana tofa ya Wadudu har ƙafa 1000. To in dai kana sa turaren nan kana shiga jama'a, to duk wanda ya ganka zai ji yana ƙaunanka, yana son ka. Wannan shine sirri na farko a wato ɓangaren turare kenan. Sauran kuma sai ka riƙa ɗibawa kana wanka da shi. Da izinin Allah za ka zama mai farin jini, za ka shahara, kowa zai so ka. Insha Allahu ku jarabta wannan za ku ji daɗi. Da izinin Allah wato abu ne da yake da tasiri sosai. Da kuma waɗannan 'yan kalmomi muke cewa ga waɗanda suke baƙi na ziyartar wannan channel mai albarka da su danna mana wato subscribe, sannan su danna alaman ƙararrawa. Wannan zai ba su dama su riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu.
Idan bidiyon mu aka ce mutum 300 sun kalla, sai muka ga like kaman 50, to ya nuna ba ku ƙarfafa mu ba gaskiya. In dai ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna mana like, ya nuna kaso bidiyon kenan. Mu kuma za mu yi ta zaƙulo muku wato sirrori irin wannan muna sanar da ku, kuma ku yi sharing wannan bidiyo wasu su gani su amfana. Da 'yan wayannan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.